Kulluha fin nari illa wahida. Addini ne wannan, ya je ya kama abinda ba shi annabi da sallama da sabban suke kai ba. Wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin. To kaga duk ire-iren waɗannan suna gwada cewa rabuwan da ake nufi shine ka kama wani abin da ba shine hakikanin abin da annabi da sahabbai suke kai ba. Amma ko me sunan ƙungiyar ka, in dai kana kan abin da annabi da sahabbai suke kai, to wannan kana kan wato ainihin hakikanin suna. Ni ma lokaci ya inji shugaba. Sai kuma malami na biyu wanda za mu gabatar insha Allah ta'ala, Sheikh Umar Abubakar Abu Abdullah. Kafin shi, bisa umarni na shugaba, za mu gabatar da ɗaya daga cikin manya-manyan baƙinmu, Malam Ismail Ishaq Ibn Kathir, wadda Malam Anas bai samu halartar wannan majalisi ba, da haka Malam Ismail Ishaq ya wakilce shi. Zai zo ya gaisa da mutane kamar yadda Malam ya bada wani daga Kano. Malam Ismail Ibn Kathir daga Kano, saboda haka zai zo ya gaisa da mutane na takaitaccen mintoci insha Allah ta'ala. Akramaka Allah, faltatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙashin gaskiya ni na zo jin karatu ne, da haka ban zo yin karatu ba. Ɗan uwana Malam Abu Abdallah, Malam Umar shine shaida, domin ina jin ban fi minti 20 ko 15 ma da sauka daga kan mota ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa ma malam da ya ce hau da ce to ko da zan zo sai dai mu gaisa kawai da jama'a, musu barka da sallah, Allah ya karɓa mana ibadu. Amma ni na zo jin karatu ne kawai gurin ƴan uwana ahlus sunna, kuma mu gaisa mu yi zumunci. Wannan shine abin da ya kawo ni. Saboda haka duk wanda ya halarci wannan guri ina yi masa fatan alkhairi, kuma ina masa addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan albarka da dukkanin wanda suke halarta guraren ɗaukan karatu, wanda a hadisi ya tabbatar da cewa za a samu, Allah Ubangiji ya sa shi yana daga cikinsu. Wannan shine abin da zan ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga ba tare ka gama gaisawan kenan. So mun gode, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam Ismail Ishaq Ibn Kathir, Ubangiji ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Za mu kira Malam Umar Abu Abdullah, wadda alaramma ka san zaman ka nan baka je jawaki ba. Saboda haka alaramma za mu dawo da kai, alaramma Abdurrahman Bilyamin, za ku yi karatu insha Allah da Malam Abubakar Abu Abdullah, wadda kun san Abu Abdullah da yawa masu bibiyan social media sun san yadda ake ɗauki ba daɗi da shi, yadda ya hana 'yan bid'a wato ainihin sakat, ya zamto musu ciwon ciki, ya ɗaga musu hankali. Wannan babu shakka nasara ce babba. Kuma alamu ya nuna yadda na duba daga gefen hagu na ga tare littattafai, to alamu ya nuna babu shakka yau kila za a iya yin jana'izan 'yan hakika da kuma sauran sufaye. Alaramma Abdurrahman Bilyamin, faltatafaddal mashkuran ma'jura. So ina ga wannan zaka riƙe a hannunka, ba za mu sa a nan ba saboda za a zaga sosai insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Sauƙi za ka yi?
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Ya isa. Alhamdulillah alladhi arsala ar-rusula ila al-mukallafina i'dharan minhu wa inzara فأتم بهم نعمته على من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وأقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وحجته على عباده وأمينه على وحيه، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها ليلها كنهارها ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubun dubatan godiya marar adadi tare da jinjina sun tabbata ga sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga alkhairansa na duniya da lahira baki ɗaya. Ya datar da mu zuwa ga dukkanin abin da yake son sa ya yarda da shi. ‘Yan uwa masu albarka, Allah maɗaukakin sarki wurare da yawa ya ambata a cikin Ƙur'ani, amma kafin nan, ya ku ‘yan uwa masu albarka mahalarta cikin wannan masallaci, wallahi ina son shaida muku wani abu guda ɗaya. Wallahi mutanen Bauchi umuman ina ƙaunar ku saboda Allah maɗaukakin sarki. Khususan mutanen wannan masallacin, wallahi shigowa ta cikin masallacin nan tare da shi babban malamin namu Sheikh Ismail da sauran manya-manyan malaman da muke tare da su a nan, wallahi na ji daɗi a cikin raina ta yadda mutane sun zo sun cika masallacin kuma a natse. Idan da taro na bidi'a ne, to da ina tabbatar maka a nan wato wani ya haɗa zufa, wani sai yadda zai ta kama. Sannan kuma ga taron Allah maɗaukin sarki ya masa albarka da samun ruwan malamai daga Kano, ga su a Sheikh Ismail, malamin hadithi mai difa'i wa sunna, duk inda ɗan shi'a yake idan ya ganshi sai ya sha kwana. Wallahi wannan hakikatan ne nake faɗa muku, yana ɓoye kansa ne. Ya san hadisi, ya san shi'a, ya addabi yan bidi'a. To ga sarkin gwagwarmaya a Sheikh Ismail, ga ɓangaren Gombe, ko ta ina, ko shakka babu, wato ainihin Bauchi ta yi baƙunta. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya mayar da su cikin iyalansu lafiya. Wanda ni ban wuce kamar mai riƙon takalmi ko mai riƙon jaka, ban san dai ya zan kira kaina ba. Mahama kana al'amr, sun ce in zauna a nan in faɗi wani abu. To Allah maɗaukin sarki nake roƙo da ya datar da mu zuwa ga abin da yake son sa ya yarda da shi. Ya ku jama'a, akwai buƙatar mu yi waiwaye kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'ummar. Wai shin yaya al'ummar ta kasance? Al'ummar nan ta kasance a cikin hali na tashattuti, na ɗaiɗaitaka, na kashin dankali. Mai ƙarfi yana danne mara ƙarfi. Ƙabila wacce take da ƙarfi tana ainihin zaluntar na ƙasa da ita. Ba maganan haɗin kai. Allah maɗaukakin sarki ya ji tausayin wannan al'umma, ya tausaya mana, ya aiko mana farin jakada, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya haɗa kan wannan al'ummar, ya zo ainihin ya mulmule wannan al'ummar, ƙiyayyar da take cikin wannan al'ummar ajiya ta dawo soyayya. Allahu akbar. Ya Allah, mun gode maka a bisa wannan ni'imar. Wannan ni'ima ce mai girma Wanda wallahi idan ta gushe a cikin al'ummar musulmai, wallahi ni'imomi da yawa wanda su suke ganin su ko muke ganin su manyan ni'imomi ne, wallahi ba za mu more su. Ashe kenan da wannan tambaya za ta ɗarsu a cikin zuciyarka da kai da ni da ke da mu baki ɗaya. Wace tambaya ce? To shin menene zai gusar mana da wannan ni'imar da muka tsinci kanmu a cikinta? A lokacin da muka samu wannan amsar, abu kaza da abu kaza da abu kaza su ne za su gusar mana da wannan ni'imar. Za mu yi sakaci? Za mu ainihin wato sa idanu wato ainihin waɗannan abubuwan su zo su gusar mana da wannan ni'imar? Ko shakka babu, hasha wa kalla. To da wannan ne idan kana karanta Qur'ani, ayoyi da yawa zaka riƙa gani yadda Allah madaukakin sarki saboda muhimmancin wannan ni'imar da girmanta yake kira zuwa ga bayi, yake umurta mu wurare mabambanta. Ɗauko duk inda kaga dama. A wani wurin Allah madaukakin sarki,
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Akwai wata?
إن يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
A wani wurin Allah ya ce wa atasimu
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
To bar nan koma cikin suratu Ali Imrana. Allah madaukin sarki ya ce wala takunu
ولا تكونوا
kallazina tafarraqu wakhtalafu
كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات
Wa ulaika lahum azabun azim.
لهم عذاب عظيم.
Kai a wani wurin kuma Allah madaukin sarki sai ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Allah ramma Qur'ani akwai daɗi, tsaya iya nan. Ya ku yan uwa, ayoyin suna da yawa. Wannan kawai na ɗauko su ne a matsayin misali. Ka duba Allah madaukakin sarki a waccan ayar ya ce wa tasimu bihablillahi jami'a. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. Abun tambaya da Allah, wata igiya ce daga sama? Malam jiya ya mana darasi akan yan kala gato. Wai ya suke fasara wannan ayar? Wa tasimu bihablillahi jami'a. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. Da Allah wata igiya ce take faɗuwa daga sama? A daga ina take fitowa? To Allah ya ce wa tasimu bihablillahi jami'a. Malam bari dan rankwashe su. To da wannan ashe dan kala gato duk inda ya ga igiya ya kamata ya rinka binta yana rikewa, ko ita ce ta Allah. Allah madaukakin sarki yana umurtan mu ya ce wa atasimu bihablillahi jami'a. Mu musulmai, mu mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu kaunarsa, masu ainihin wato yin imani da duk abin da ya zo mana da shi, mun san hablullahi anan ana magana ne akan menene? Qur'ani. Ana magana ne akan menene? Tafarkin da zai sadar da kai zuwa ga Ubangiji. Allah madaukin sarki ya shata jalla ya ce wala, ka duba gani sai da ya kawo hani. Yace wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kamar Allah, kamar an tambaya to dan me yasa kace kada mu rarraba? Sai ya ce ku tuna ni'imar Allah akan ku. A yaushe? Kafin ku samu wannan haduwar da kuke a cikin ta a yau. Wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an, a lokacin da kuka kasance makiya juna. Wannan in ya kalli wannan ya kalli gefe, wannan in ya kalli wannan yana gani wannan ba nashi ba ne. An koma at-tanabuzu bil alqab, babban abin da ake yi kenan. Dan haka Kowa ya koma ya kasance wato kamar kura ne daga ke sai 'ya'yanki. Allah maɗaukin sarki ya yi hani akan wannan, ya ja layi akan wannan, ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Allah maɗaukakin sarki sai ya haɗa zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. A cikin ni'imar Allah maɗaukakin sarki sai kuka wayi gari a matsayin ƴan uwan juna. Ayoyin suna da yawa. Wannan ayar ita ma wato tana ɗauke da saƙonni masu tarin yawa. Allah maɗaukin sarki a wata ayar ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wakhtalafu. A wata ayar Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Ayoyin suna nan da yawa, ba lokaci cikakke. Da wannan ne manya-manyan malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce masu tarin yawa wajen tahziri ga al'umma, wajen kusantan duk wani abin da zai raba kanta, wajen ainihin tsawatawa al'umma ta nesanci duk abin da zai sanya ƙiyayya da gaba a tsakaninta, wajen nusantar da al'umma da kwaɗaitar da ita izuwa ga komawa a cure, a mulmule, a dunkule a ƙarƙashin tuta ta koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rubuce-rubucen suna da yawa. An yi rubuce-rubuce a babin tahziri akan ta'assubanci. Ka ɗauki nan baya-baya, mujaddadi na nan kusa, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta littafi ya sanya masa suna menene? Masailu maza ahli jahiliya. Littafi ne mai kima a wannan babin. To ba wannan kaɗai ba, suna nan da yawa. To da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ainihin manya-manyan wato jagorori na addini masu wato fikira mai ainihin wato ainihin kaifi. Sai ya zamanto Allah maɗaukin sarki ya azurta mu jagororin da babban hadafinsu yaya za a raba al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da take rayuwa a yankunan da muke rayuwa daga bautan shehunai da aka jefa ta, daga bautan waɗansu da sunan waliyai, daga bautan waɗansu da sunan wato ainihin su wane su wane su wane. To a lokacin da aka samu wato ainihin wannan tunanin, sai ya zamanto daga cikin hanya da suka ɗauka a matsayin wasila da za su ainihin bi wajen wato tafiyar da da'awa da kiran al'umma izuwa ga a zo a makalkale kam kem kyam kyam ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka assasa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna. Ƙungiyar kayan aiki ne kawai. Makasadin shine a haɗa ka da fiyayyen halitta farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ne ba za ka taɓa ganin wani munasaba na taron da wannan ƙungiya ta shirya an ce jama'a ku zo ku bi shugaba Abdullahi Balalau. Akwai? Jama'a ku zo ku bi shugaba Sani Yahaya Jingir. Akwai? Jama'a ku zo ku bi Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe. Akwai? Da Allah akwai taron da ake shiryawa a faɗi karamomin Sheikh Abdullahi Balalau, Dr. Jalo Jalingo fa, Pakistan fa? Ha! Babban hadafinsu shine menene? Ka zo ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka tsira. Idan aka kira ka, abin da za a ja maka shine qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A gaya maka abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, a faɗa maka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shine babban aikin. Ba su da wata alaka da kai, ba su da wata alfarma da suke nema a wurinka. Babban abin da wato ainihin suke kira zuwa gare shi, suke ƙoƙari a kansa shine menene? Ka haɗu da Ubangijinka lami lafiya. Waɗannan shirkiyat da al'ummar mu ta tsinci kanta a ciki, a wayar mata da kai, a ainihin wato fahimtar da ita, ba shi ba ne maqsadin da Allah madaukin sarki ya halice ta dan shi. Allah madaukin sarki a wani wurin me ya ce? Wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ita ma wannan ayar ummul babi ce a wannan gabar.
Tana da ayoyi da suke wato ɗauke da ma'anar da take ɗauke da shi. Allah maɗaukakin sarki a nan ya ce ya ayyuhallazina amanu, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa ma wato ainihin bayinsa ya ce bai halicci jinsin aljani, bai halicci jinsin mutane face maqsadin guda ɗaya ne kawai, su bauta masa. Allah maɗaukin sarki ya akkada bayanin da cewa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba maganar ka zo ka tara wa Allah arziki, ba maganar ka zo ka tara wa Allah wato abinci, hasha wa kalla thumma alfu kalla. Mun fahimci wannan? To wannan shine babban wato ainihin abin da jagororinmu malaman sunna suke faɗi tashi a kansa, a kansa aka zubar da jinainayin waɗansu. Ba haka ba ne ba? Ina su Albani Zaria rahmatullahi alaihi, yau ina su Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wannan na ambata mana nan kusa kusa wanda masu shekaru iri na sun san da su, amma kafin su akwai waɗanda an kashe da yawa, akwai waɗanda an zubar da jinainayin su. Menene hadafin? Shine yaya za a yi yadda 'yan bid'a tun daga 'yan shi'ansu, tun daga 'yan ɗariƙunsu, tun daga 'yan kazan, yadda suka ƙoƙarin wato wawashe al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su jefa ta cikin wato ainihin komar malamansu, su maida ta saniyar tatsa. To ya za a yi a wayar da hankalinta? Alhamdulillah, an ci nasara ko ba ci nasara ba? Wallahi an ci nasara, wallahi an ci nasara. Yau an kai matakin da ɗan bidiya, sawa'un ɗan shi'a ne ɗan bidiya, sawa'un ɗan ɗariƙa ne ɗan bidiya, sawa'un ko ɗan wace tsiya ce, bai isa ya zo ya tallata aƙidarsa ba, dole sai ya fake da wani abu mai kyau. Ɗan shi'a yau idan ya zo zai ce ya jama'a ku zo mu yi shi'a, a cikin aƙidunmu nan ƙur'anin nan ba cikakke ba ne, a cikin aƙidunmu nan ba mu yadda da musulunci. Akwai ɗan shi'an da zai zo ya maka haka? Saboda menene? Da'awar ta ci gaba, an tona musu asiri, an ba su takardar sallama. Sai dai za ce ai ƙaunar Ahlul Baiti ne. Ba haka suke faɗa ba? Da Allah akwai makiyin Ahlul Baiti anan? Dan dariƙa in ya zo fa, mu Muhammadawa masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar Annabi sallallahu hailala da istingifari da istingifari, ba haka suke faɗa? Ha, to in dai wannan dariƙa ne, to da Allah aje ta mana, ka zo kawai mu yi musulunci mana, ka zo mu yi noman, ba zai yi ta ba, saboda ya san ƙarya yake. Wannan din target ne a tallata maka, kamar wato ragonka ne ranar sallah da ya tsinke bai shi kai kata-kata, a'a watakila dan wani tsaki-tsaki ka sa masa ƙwarya, yana tahowa yana tahowa sai ka kama shi. To abin da yan bidiyon suke kenan. Amma a yau babu wanda ya isa ya fito ƙarara ya bayyana aƙidar sai ce da ita zai tallata. Na faɗa, ina ƙara maimaitawa, ina cikin garin Bauchi, na rantse muku da tsarkin mulkin wanda ya tsaye da sama babu ginshike. Shehu Ibrahim Inyas cikin tambayoyin da ake masa yana ba da amsa. Ina da wurin, idan baka san wurin baka zo, zan ɗaga yatsarka in dangwala in nuna littafin yana nan cikin masallaci. Aka ce Shehu Ibrahim Inyas ya ce na'am, radiyallahu anhu. Ka san sun fi son ana ce masa radiyallahu anhu. Aka ce kana son haɗuwa da manzon Allah? Ina muku rantsuwa da Allah, wallahi lafazin da Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa ya ce baya son haɗuwa da manzon Allah. Ya ku yan dariƙa, ina kuke? Kuna dawar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda kuke jingina kanku zuwa gare shi, ana tambayansa yana son haɗuwa da manzon Allah, yana cewa baya son haɗuwa da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin al'umma ce muke rayuwa a ciki, masu irin waɗannan maganganu a cikin littafansu? A yau kuma a ce akwai masu goya musu baya, akwai masu ƙaunatarsu. Me muke da shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wallahi mun yafe jininmu fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi waɗannan maganganu muna karanta su ne saboda tsamo al'ummar da ake jefawa cikin halaka da sunar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi waɗannan mutanen ƙarya suke, ba su da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da alaka da ƙaunarsa. Shehu Ibrahim Inyas a cikin littafinsa yana nan, an tambaye sa ya faɗi wannan amsar. Ku zo ku ce babu shi mana, a nuna muku. Shehu Ibrahim Inyas ya buɗe baki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ma sallah ba. Ina matsayarku ya ku ‘yan ɗariƙa masu da'awar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan maganar? Ina matsayarku take?
Allah madaukakin sarki lokacin da yake kiran bayi zuwa ga imani, sai da ainihin ya ja musu wato kunne game da abin da ya shafi tagut. Faman yakfuru bi taguti wa yu'min billahi, kaga sai da aka kaddamar da kafircewa taguto. Da wannan daga cikin fiqhun da ya kamata ka fahimta, duk wani abu sai ka ainihin nesanci kishiyarsa kafin ainihin ka tinkare shi. Ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi malaman ku na sunna ba ku da abin da za ku biya su da shi. Wallahi malaman ku na sunna ba ku da abin da za ku musu da a matsayin sakayya, face ku riƙa surfa musu addu'o'i a duk bagiran da kuke tunanin za a karɓa addu'anku. Da duk abin da kuka mallaka na abin da kuke ganin taimako ne ga sunna, taimako ne ga addinin Allah madaukakin sarki. Gaba ta gaba, waɗannan firaqud dalla baki ɗayansu, ka ji da kyau. Idan kana da takarda da biro a wurinka, ka ɗauko ka rubuta. Wallahi thumma tallahi, babu wani wanda zai zo ya ce maka ka zo mu tafi wuri kaza ɓata za mu. Zai maka menene? Qalbul haqa'iq. Zai maka upside down. Zai maka menene? Upside down. Yan Shi'a ƙaunar Ahlul Baiti, yan dariku ƙaunar me? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma suna da alaka da shi? Ba su da alaka da shi. To yan Kalakato fa Qur'ani. To ba haka ba, duk wani batacce, duk wani karkatacce zaka samu akwai wani abu mai kyau wanda ya ɗauke shi a matsayin menene? A matsayin target. To wannan wata matashiya ce da nake so in mana baki ɗaya. Ya ku jama'a, akwai waɗanda su ma suka sake komawa suka kofi the same irin uslubi ko irin manhaji ko irin method na 'yan Kalakato, aka fake da abu mai kyau ana bassin Qur'ani, ana bassin aqida mara kyau. Ita ce ta me? Ta Kalakato, kafircewa duk abin da ya zo daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka koma suka fake da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna bassin aqidu na wahdatul wujud, na intikasin annabawan Allah. To abin takeici, kare na nama na jan kare madadin wato ainihin kare ya ja nama. Abin takeici, sanuwa wai ta ga ana huda da bauna, ana huda da bauna, ta ce Allah wadar na kai lalace. Yau akwai waɗanda suka koma suka fake da tauhidi wanda gaba ɗaya annabawan Allah sun yi ittifaki a kansa. Babu wani annabi guda ɗaya wanda ya shuzuzi akan kadiya ta tauhidi. Amma su kuma babban abin da suke so su kai gare shi na fakewa da tauhidin shine menene? Duk wani malamin sunna mafiya yawa in ka kasa malaman sunnan ƙasan nan kashi 100, to ana so kashi 95 ko wani abu makamancin haka a gamsar da kai 'yan iska ne, a gamsar da kai ba su da amfani, a gamsar da kai lusarai ne, a gamsar da kai ba su da alaƙa da sunna, a gamsar da kai 'yan bidi'a ne, a gamsar da kai mutanen banza ne, sai su kaɗai. Allah ya sani, wallahi akwai abubuwan da wannan al'umma ta ba ita suke da buƙata ba. Da Allah zan tambaye ku tsakani da Allah ku bani amsa. Da Allah a cikin kunnan akwai wanda wai buƙatar sace kawai a zo ana tattauna wani saɓani da yake tsakanin Ahlus sunna? Yaushe muka gama da yan ɗariƙun? Yaushe muka gama da yan ƙalaƙato? Yaushe muka gama da waɗannan yan bidi'a na waje da cikin gida? Yanzu wai lalacin ya kai a bar shirka tana ci gaba. Idan za a masa raddin, idan za a mata raddin ma, raddi ne wanda da ka duba sai ka ainihin wato ji kamar ka lulluɓe kawai, amma daina ganin ka, saboda raddi ne wanda za ka gan shi bai da alaka da karatu. Raddi ne da kowane ɗan tasha wanda ya yi ritaya daga ainihin wato tashanci, wato ainihin zai iya ɗana kyamara ya yi shi. A waye zai gagare shi ya ɗauko kyamara a ɗana masa, a saya masa data, ya ce wane wane ɗan kaza kaza ne? Waye wannan zai gagare shi? Babu. To wai abin tambayar a nan, da Allah buƙatar ku ce ku Ahlus sunna a yau a daina tattauna muku shirkoki da tona asiri na waɗannan 'yan bidiyar, a dawo ana cewa a'a wanda ya yadda da wato ainihin yin hada barin azhar da la'asar, barin azhar da juma'a ne ko? Dan na ga suna ta tattauna ta. Wanda ya yadda a bari shine Ahlus sunna, shine wanda ya da Allah wannan ita ce buƙatar ku? Ban gane ba. Da Allah waɗannan abubuwan da ake ɗaukowa, ka dubi malamin da ya ƙare rayuwar shi wajen hidimta wa sunna, Ka ga wani abun da kai a fahimtar ka zalla ce. Da Allah, idan har ka yadda ahlus sunna ne shi wannan malamin din, idan kai har ka yadda shi ahlus sunna ne wannan malamin, da Allah malamin sunna idan ya samu zalla ya ake masa? Da Allah zuwa ake kafe shi a ci mutuncinsa? Ban gane ba. Ya ku jama'a, ina tunatar da mu, wallahi wannan addinin amana ce. Allah madaukin sarki zai tsaida mu ɗaya bayan ɗaya, wallahi zai tambaye mu. Mun yi alkawari za mu bauta wa Allah madaukin sarki shi kaɗai. Mun yi alkawari za mu yi koyi da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk abin da za ka yi, wallahi ka tuna ranar da Allah maɗaukakin sarki zai tsayar da kai maka hisabi, zai tsayar da kai. Waɗannan waɗanda kake so ka ainihin wawaitar ko ka birge, wallahi babu ko ɗayansu a wannan lokacin. Yaya za ka yi? Ko kana tunanin Allah ba zai tambaye ka ba? Ko mutuwar ce kake gani ba za ka mutu ba? Ko kuma kana ganin in ka mutu ba za a yi ba? Ba abin da za a fasa. Ko akwai? Ba abin da za a fasa. Ya kai dan uwa, ka sani cewa daga lokacin da ka yadda da cewa kai ahlus sunna ne, ka sakawa kanka rigar sunna, kana wato ainihin amsa sunan ahlus sunna, ka sani baka da wani abin da zaka yi a gaba gade, baka da abin da wato ainihin zaka yi a bisa ra'ayinka kawai. Zaka koma yaya Allah ya ce, yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar, yaya magabatanmu suka tafi akai. Sabani yau aka saba, amma da Allah irin wannan abubuwan da ake yi a social media, da Allah haka magabatanmu suka kasance akai? Da Allah haka magabatanmu suka kasance akai? Ina tambaya, yaya suka kasance? Wai ba shi mun ce mu ahlus sunna ba ne? Waɗannan yan bidiyon da suke kewaye da mu, wannan abin faranta musu yake ko bakanta musu yake? Faranta musu yake. Kuma da wannan hayaniyar da ita ce za mu ba wa sunnan kariya? Baka je ka iya kole irabi ba, baka iya takriji ba, ba abin da ka iya, just zero kawai. Amma kai ne wato kallin da kanka limamin jarhi da ta'dili. Yaya haka sunna take? Sunnar kawai dama ita ce ta ratsi hayaniya. Wallahi wajibi ne mu gyara. Wallahi wannan nan maganganu ba buƙatar al'umma ba ne a yanzu, amma akwai waɗanda su iya abin da wato aka ɗora su akai, iya abin da aka yi ƙoƙarin gamsar da su, wannan shine addini, kishin addini. Da Allah ɗan yi haƙuri, na ga an nuna min minti. To amma da Allah ni ma a ɗan yi haƙuri, ni ma yanzu zan ɗan zama ɗan taratsiya na mintuna kaɗan. Eh, da Allah zan zama ɗan taratsiya na mintuna kaɗan. Ni na sani shi babban ne abin da duk yake cin mutuncin malamai a kai, Allah ji kansa da rahama. Da yawa idan ka auna shi a irin wannan sikelin, to nashi sai tafi wari. Ni abin da ma nake cewa, ni ba ina magana ba ne akan yara, ina magana ne akan babban. Idan kana so wato ainihin ka auna wato nauyin wato ainihin malanta, ko ka auna ko nauyi menene, ka dubi jagoran a ciki. To shi ni ogan kwata-kwata nake magana akai. Na gaya muku yi haƙuri, zan ɗan zama ɗan taratsiya ku. To da Allah ni tambayar da nake yi, da mujarradin ka saurari karatunsa sai ka kasa gane me ya karanta. Lugha ne? Na'am? A karatunsa za ka gane? A watakila hadisi ne. Malam Ibn Kasir, ɓangaren ku hadisi ne ina ji ya karanta. Da haka idan yana karatu zaka je yana ta duldulo takriji ko? Yana ta faɗin illa. Ba ko ɗaya. Sai ka kasa gane inda ya ƙware. Na rantse muku da Allah, ku koma ku saurari tafsirinsa tun daga 2020 zuwa ƙasa, wanda babu wannan hayaniyar. Wallahi ɗan Kala Kato ma ya fi shi sharhi. Ɗan Kala Kato ma ya fi shi sharhi. Duk inda ba waɗansu za a ci mutuncinsu ba, duk inda ba waɗansu ahlus sunna ba ne za a ainihin musu mu'amala wanda ba haka magabata suke mu'amalantar junansu ba, za a ga kawai ana tafiya sakaka. Idan aka tafi, idan aka saki shoulder kuma aka ce za a yi waɗansu raddi, ina ma da a yi a ilmanci. To amma ko yan bidiyan ne, wallahi ko yan bidiyan ne, za a gani kawai abin da yake, hanyar da yake bi wajen musu raddi mafi yawa, ban ce duka ba, wallahi hanya ce da ita su suke bin suna mana raddi, wanda muke yin ko oho da raddin su. Raddi shine ka buɗe littafi Ka karanto magana ka fassara. Idan aka yi da'awa ba ka gane ba, ka yi li'irabin bakin. Kai ko ka san wani dai aka ce li'irabi. Allah sauwake. Abubuwa da yawa za ka kalli ana bidi'antarwa, alhalin ko a wannan wato matakin ƙa'ida ko bawabit na ahlus sunna ko matafiya ta ahlus sunna ba sa tabdi'i alal itlaq, ba tare da ainihin duba wato zuwa ga waɗansu ƙa'idoji, zuwa ga waɗansu bawabit da tabdi'i da takfiri da ainihin tafsiki, duka babinsu guda ɗaya. Walid ibn Rashid Sa'idan rahmatullahi alaihi yake cewa takfiruna lil fi'li la yastalzimu takfiru la'ayani ayaman yafham illa idha shurutuhu tawaffarat aidan kaza mawani'un qad intafat wa hakaza yuqalu fi at-tafsiqi kadhalika at-tabdi'u fi at-tahqiqi. Su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah su riga sun gama wannan aikin fa, amma kana can kana ainihin waɗansu abubuwa da ba su da alaka da karatu ba kama sani ba. Shi yasa dole duk lokacin da ka buɗi baki, shi karatu ba a cabarsa sai an gane ka. Ka duba ka gani yadda ainihin wato za ka gani waɗanda suke da'awa yi tauhidi tauhidi kawai sai kalla suna ɗauko kaulasa suna ɗorawa a inda ahlus sunna ba haka suke yi ba. Wai wani irin tauhidi ne to? Ko a kwanan nan na kalla wani yaro ɗaya daga cikin an turo mini ya kafe wani yaro ɗan bidi'a wanda bai ma san me yake masa ciwo ba, yana ta sassauke masa kaulasan kawai. Malam kafirtawa ya koma ta more. To yanzu addini ya koma ta more. Ko kuna jin su ahlus sunna malaman magabata su tun daga su Usman ibn Fodi a wannan ƙasar, idan da wannan hanya suka yi da sunna ta kai ga wannan? Ba hayaniya bace. Idan hayaniya ce, na rantse da Allah in ka fara dan bidi'a ya fara, na rantse da Allah sai kai shekara 100 a ƙasa, dan bidi'a sai ya ƙara miliyan 1 yana ta taratsi, yana da kuwar da ta fita ka ƙarfi. Amma ba magana bace ta hayaniya ba, a'a, ka sayi littafan su, ka samu kuma ulumul ala, ka zauna ka karanci. Ƙarya ne ka faɗi magana a ce babu ita. Amma yau abin takaici za a ga mutum ya zauna yana cewa kai mun fa ko ina mu ake ji. Kai ka san wani ɗan bol mai suna wane ko? To nan kusa, nan kusa sai mun cin moshi, kai sai ma mun fi shi. Wai fa akan kujeran karantarwa ne. Wai da Allah wannan hadisi rawahu waye? Eh? Yanzu wanda ka zauna a gabansu kana wannan sakarcin da sunan karatu, me za su ɗauka? Ƙoƙari a tara mutane, a burge mutane, shine menene? Shine da'awar sunna. Ba haka ba ne ba? Haka na ji ta harɗo su da wani sai na cewa a riƙa ko a riƙa following nashi ko menene? Wani dai can shi ma mai irin nashi daga Kano, sai na je na magana menene? Ai daman shi ya tara masa mabiya. Ana magana sunna kana koma gorin mabiya followers. Kai Allah wa dare. Wallahi akwai matsala yan uwa, ka fara wato da'awa amma kafa ka bata nuna da karatu ba. Akwai matsala suna ya fara wato ya fara gabatar karatu. Inda da karatu duk da wannan hafawa din ba a yi shi ba. Na'am? Ba yi ba. Sai ka kasa gane me yafi iyawa. Idan Qur'anin zalla ke karantawa sai ka gani tun a tajwidi za a samu matsala. Kar a je game da wato ainihin abin da ya shafi tafsiri da tafasil na qira'at nashi. To tun a tajwidi zero. To shi me iya? Na'am? Raddi irin na malamai ko kuma? Duk wannan abin ne wallahi ba shi ba ne mafita. To abin da nake fada, duk abin da wato ainihin yake yi, wallahi malamanmu na sunna ba wai ba sa gani ba ne waɗansunsu. A'a, ana gani. To amma mu sunnar ita ce a gabanmu, mun yafe mutuncinmu. Shi yasa yau shugabanninmu waɗanda ake ainihin kafewa ana ainihin faɗin kaza da kaza da kaza a kansu, wanda duk ranar da aka ce su maza a auna su da irin wannan, akwai ranar da kuka kalla Kabiru Gombe ya kafa majalisi kare kanshi, amma me ba a ce masa ba? Ni na san akwai kilifin da aka turo min har mai katon ciki an faɗa masa, wai raddi ake masa, sai aka buge ana cewa mai katon ciki. Da Allah Kabiru Gombe ya zo yana kare kansa, shi kadai aka ma wannan. Manya-manyan malamanmu to saboda su sunna ci a gabansu karantarwar ne. Yau dan Allah idan ka saurari muryar Kabiru Gombe me kake tunawa? Da Allah kana tuna wannan hayaniyar?
Ku ba ku gane har yanzu akwai bambanci ba? Ba ku gane shattani ma baina tsara wa surayya? To dan Allah ahlus sunna, wallahi mu gane sunna ba ta yiwa da hayaniya. Wallahi muna sane da shi ogan din rahmatullahi alaihi. Na ga muku ni ma na koma dan taratsiya ne ko, amma ba daidai bane. Amma menene, akwai wani lokaci idan ana auna wato ainihin waɗansu abubuwa da wani ma'auni, kai kuma kullum kana kaucewa wannan ma'aunin saboda matsalar da wannan ma'aunin ke ɗauke da shi, to har aka kai ga an gamsar da jahilai ko an gamsar da suwa ne cewa su kaɗai suka iya wannan awon, to ba laifi ka nuna musu yadda hanyar take. Amma yanzu yaushe zaka samu rijiyar lemu, rijiyar ilimi ya zauna yana irin wannan hayaniyar? Ba lokacin karantar da al'ummar sunnar ita ce, an santa a littafi, an santa a aikace, ba bukatan hawa drum a ji ana ta wannan hayaniyar ne. Saboda wannan hayaniya ce ta 'yan tasha, hayaniya ce da ba a makaranta ake koyonta ba, hayaniya ce da ba a littafi take rubuce ba. Sai ka koma sai ka gani waɗansu waɗanda suke ɗan alaƙa da baƙin ma, sai ka gani sun koma suna ɗauko maganganun da zaka tausaya musu, zaka fahimci wato ashe wato kulle kansu suke suna karatu, maganganun da waɗansu malamai suka yi wanda su a kankin kansu malaman tun a lokacin an tabbatar musu da kuskure ne. Akwai wanda na kalla ya ɗauko Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadlihi, yana istidlali da waɗansu maganganu, alhalin kuwa wannan wato magana ce ta al'aqran, magana ce wacce su a kankin kansu a wancan lokacin duk an sani kuskure ne. A to kai yanzu abin da aka rubuta a littafi a matsayin waɗanda suka yi shi kuskure ne, kai shine addini a wurinka, addininka ya zama shine kuskure. Ya ku jama'a, Allah madaukakin sarki ya siffanta mana annabinsa a cikin Qur'ani, ya siffanta mana sahabbansa, yace Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki da ya tashi siffanta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da aka umurce mu wato mu bi kan tafarki irin nasu, tunda su ne suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wato ɗan dosanuwa da wato ainihin ko kuma in ce makalkalewa da ɗanfaruwa ga tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, to hanyar da za mu fahimci tafarkin nasa fahimta salimiya wato mai kakkiya shine hanyar sabansa. Sai Allah madaukakin sarki ya haska mana yace ruhama bainahum, suna da tausayi a tsakanin su. Kai kuma duk tashin hankali, duk wata sawa'iqul mursalanka akan ahlus sunna ne, yan iska, yan tasha, yan koro, yan kaza, to wai bai iya ba, ba wanda bai iya ba. Dan haka ba ma fata wato lokaci ya kai mu, ba ma fata wato yanayi ya kai mu da za mu watsar da karatu, da za mu watsar da karantar da al'umma, mu watsar da abin da al'ummar mu shine bukatanta, mu koma yin raddi ga waɗansu waɗanda suke su ma idan da sun yi karatun da ba wannan za su yi ba, su ma idan da suna wato sane da ya sunna take bil haƙiƙa da ba abin da za su yi ba kenan. Wallahi ba ma fata zuwa ga wannan, kuma muna ba ku haƙuri, domin wallahi na san ba wannan bane buƙatar ku, ko shine buƙatar ku? Ba shi bane, hasha wa kalla. To Allah ubangiji ya sa su gane, wallahi wannan nasiha ce, wallahi ba faɗa bane, wallahi muna ƙaunar su, domin mu duk wanda ya ainihin ambaci kanshi a matsayin ahlus sunna, wallahi muna jin shi a matsayin sa na dan uwan mu, ba ma son wata zalla a tattare da shi, ba ma muna ganin shi a matsayin dan uwa da ya kamata a ce an zo an rungumi wannan tafarkin, an taimake shi, an tafi tare. Da Allah duk abin da zaka yi, inda zaka buɗi baki da sunan karatu ko karantarwa, da Allah ka faɗi ilimi. Idan dan bidiya zaka yi waraddi, da Allah kai akan ilimi. Da wannan muka gagare su. Ayi haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Umar Abu Abdullah, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Babu shakka malam ya zuba karatu ƙwarai da gaske. Lokacin da malam ya ɗauko yana ta zuba raddi, ya zuba ya zuba, sai na tuna da wani shekara ta 2012, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Al-Kabir Haruna Gombe hafizahullahu ta'ala, lokacin da yake wani bayanai a garin Yola, da ya ɗebo bayanai ya ɗebo bayanai, Malam Adamu Aliyu ya ce bas sauran, bas sauran, bas sauran. To saura kaɗan in ce ni ma bas sauran, bas sauran, bas sauran. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Za mu kira Malam Sheikh Ismail Ibrahim ɗan malam da garin Funtuwa, wadda jiya ya sauka a masallacin Uthman ibn Affan, ya sauka akan 'yan Qur'aniyun.
Wanda ina gaya muku, duk wanda bai ji karatun nan ba, don Allah ya nema ya ji. Wato wannan karatu, tsakani da Allah, ya kamata a ce akwai wani gari da muka yi karatu kafin sallah da kwana 2 nan Mararraban Liman Katagum. Wannan karatu ya ɗaga musu hankali, duk da ba akan aƙidansu ba ne. Har ma muka ji labarin cewa bayan sallah da kwana ɗaya su sun zo sun yi nasu sallan idi. Wai har yawansu ya kai da sun yi idi a wajen. Na so a ce da an samu dama an je aka yi bayanai sosai a wannan guri mai albarka akan wannan maudu'i da malai ya gabatar. Allah ya saka da alkhairi. So saboda haka, akwai ayan da ta ma zo da sallan idi ne, kuma sun ce ma sallan idi nafila ce. Kuma duk Qur'ani ba yadda aka ce a sallan idi, fa salli bika wani har dai ba ce sallan idi ba. Allah ya saka ma da alkhairi, Abu Ruqayya. Malam zai gabatar da karatu. So amma dai na waiwaya, na duba, na duba, ban ga alaramma Suleiman Ibrahim Suleiman Giya da ba, hafizahullahu ta'ala, an ce ya zo amma ban ga zuwan shi ba nan. Saboda haka alaramma Abdurrahman Bilyamin, haka zaka sake dawowa ka zauna, tunda ka hana Malam Muhammad Faiz Jibril zuwa, da haka haka zaka zauna kuma ka ci gaba da karatu tare da Sheikh Ismail Ibrahim dan Malam Funtuwa. Malam ɗaya ne daga cikin membobi na kwamitin marayu na ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na tarayyar Najeriya gaba ɗaya, wadda suna nan ana ta ɗauki ba daɗi. Kun ga Abu Abdullah ya kammala ragargaza, wani ɗan ƙaramin Kabiru Gombe a nan wajen. To ga wani ɗan madaidaicin Kabiru Gombe shi ma zai zo ya ci gaba da surfawa insha Allah ta'ala. Saboda haka nan karatu hatta matla'il fajri. Daga nan bayan ya kammala kuma sai mu gangara Liman Katagum, bara mu tsaya wai mun dan karasa wata ƙauye kafin mu zakula wani mu zo mu zaunar da shi, shi ma insha Allah ya dora daga yadda aka tsaya. Allah shiga fata ala ramma, fal tatafaddal mashkuran ma'jura. Shi ma a hannu zaka riƙe shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله. Muna mika godiya zuwa ga Allah ta'ala, wanda cikin tausayinsa da rahmarsa da amincewarsa da ikonsa da ganin damarsa Ya kaddare mu da samun numfasawa a cikin wannan rana, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Bilal ibn Rabah, da wanda yake cikin wannan unguwa ta Dimko Dimko yan ce Din, ai to Din kawai ba madda. Wannan abin nan wato a Jahun garin Bauchi a tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na musulunci a munasaba ta goron sallah, kamar yadda jiya duk mun yi bayani, wanda dalilin shigowar mu garin Bauchi kamar yadda aka ji shine wa'azin goron sallah, wanda aka yi mai take da jana'izar miyagun aƙidu. Kuma alhamdulillah jiya mun yi iya abin da za mu iya a matsayinmu na almajirai 'yan ƙananan ɗalibai. To amma abin da ya ba mu mamaki shine daga jin an ce za mu shigo garin Bauchi jana'izar miyagun aƙidu, sai gashi ban ji wani ɗan ƙalaƙata da ya yi kuka ba, ban ji wani ɗan ɗariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya ko ma ɗan wani wato ƙungiya ne ya yi ihu ya yi ƙara ba. Amma kawai abin da ya faru sai muka ji ‘yan uwanmu ahli sunna suna ta surutai kamar yadda ake turo mana wasu wasu ba mu gani ba, suna ta surutai, ana ta miyagun maganganu saboda za mu shigo Bauchi mun ce za a yi jana'iza ta miyagun aƙidu. Ƙwarai da gaske abin ya ɗaure min kai, sai ne ta tunani. An ce za a yi jana'izar miyagun aƙida, muguwar aƙida, shi kuma ahli sunna ya ruɗe. To ni ban gane wannan karatun ba ya ku bayan Allah. To me wannan yake nufi? Koko da irin abin nan ne da Laraba suke cewa ya kadul muribu ya qulu khuzuni, wai mara gaskiya ko a ruwa jibi yake yi, ko kuma mai kaza aljihu baya jimirin me, baya jimirin as. Miyagun aƙidu muka yi magana akan su jiya. To wannan yasa sai na fahimci cewa watakila akwai wata matsala da take cima ƴan uwa ahli sunna, take ci musu tuwo a ƙwarya, wanda suna da buƙatar aƙalla a ɗanyi ilma, a ɗanyi ya zan ce talmih haka, ɗan haska musu koya ne. Bisa ga wannan, bayan karatun jiya sai muka ce ya kamata a gabatar da wani karatu mai taken ƙungiya da ƙungiyanci. Ya ku bayan Allah mutanen Jahun da Bauchi gabaki ɗaya, kamar yadda jiya na gabatar da ta'aziyya tashin farko, yau ɗin ma zan ƙara nanata wannan ta'aziyyar a wannan unguwa. Muna yi muku ta'aziyya da mu karan kanmu, musamman a matsayinmu na musulmai kuma ahli sunna insha Allah, na rasuwa da aka yi a wannan gari, babbar rasuwa, rasuwar da ta girgiza al'umma musulma. Ɗaya daga cikin malumanmu na sunna da Allah ya rasuwa a kwanakin baya kafin ita wannan sallah, Dr. Idris ibn Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna firdausa ita ce makoman mu da shi gabaki ɗaya. Daidai ɗinsa Allah ya karɓa, kurakuransa kuma Allah ya yafe. Ya ku bayin Allah, malamai sun riga sun gabatar da wa'azi. Duk wa'azin da aka ce malamai ɗaya, biyu, uku sun yi karatu, shi ma mai gabatarwa na huɗu. To ni dama tun farko an ce ni in tsaya, dama tun farko da muka taho a tafiyar sun nuna cewa lallai wato in ɗan dakata tukunna, ni ba sai na ce komai ba. In sun gama to sai in ɗan tsinci abubuwan da suka ɗan faɗa, ni ma daga nan sai in samu abin da zan ɗan ƙara haske a kai. Ya ku bayan Allah, ƙungiya da ake ta magana, kun dai ji barista tashin farko ya kawo mana dalilai wanda babu lokaci, inda akwai isasshen lokaci da za mu buɗe darasin. Muna da ayoyi, ya ake cewa gomman ayoyi, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, gomman ayoyi da suke nuna me, suke nuna halaccin kafa ƙungiya. Hasali ma wasu malamai suna ganin farilla ne. Kai tsaye in abna Abul Fida Isma'il ibn Kathir in ce shi cewa yi ta'ifa, shi al-Imam al-Qurtubi kai tsaye cewa yi jama'a, a samu wata jama'a. Wato dalilai da yawa da malamai suka kawo, inda da lokaci da sai mu ta ba da bayani.
Wasu ma suna ta maimaita wata aya, ba su san cewa ayar ita karan kanta tana daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja da ita wajen kirkirar ƙungiya, in dai ƙungiya ta alkhairi bace ba. A suratul Fatiha da Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kaɗai muke bautata ma kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Cewa da aka yi iyyaka na'budu sai aka kawo shi da jami'i, amalun jama'i ne wannan, aiki ne na wato ani al'umma na ƙungiya. Wa iyyaka nasta'inu ba a ce asta'inu ba, kai kaɗai kake sallaka. Mama daga ce iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, sai kai kawo abin jam'i saboda a nuna maka muhimmancin ƙungiya, muhimmancin yin abu a cikin al'umma a dunkule. Kace ihdina siratal mustaqim, shi ma wannan yana nuna wani abu, ihdina baka ce ihdini ba, sai kai magana a dunkule. Wannan ya isa ya nuna ma cewa ko da yaushe abin da Allah yake so haɗuwa a ƙungiya, a haɗu a cikin al'umma, a haɗu jama'atan, shine abin da ake nufi. Ihdina siratal ladhina an'amta alaihim, magana ce na jami'i, ghairil maghdubi. Wannan ayoyin suna daga cikin ayoyin da malamai suka yi istinbati. Ka san wani jahilin yana nan zai ce inna lillahi, kaji sun wulaƙanta Qur'an, wai Fatiha ma ta ce a kafa ƙungiya. Kaga jahili ne. In ka san me ake cewa al-istinbat, ka karanta wato ilimin usul, dan wannan mabahasi ne daga cikin mabahith na ilmin usul fiqh. Haka malaman tafsiri ma ba su wadatu ba su ma akan shi, shi ma kuma mabahasi ne daga cikin mabahasi na at-tafsir wa ulumul Qur'an. In ka je za a karantar da kai al-istinbat, istinbati daga ayoyi zaka istinbatin wani hukunci, kuma wannan Allah ne ya umarce mu yi. Allah ma ban so ka cinye min lokaci dan ina da abubuwa da yawa da zan faɗa. A suratul nisa'i Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin, a suratul nisa'i da Allah ya ce wato wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi, sai ya ce walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ashe istinbati har kiyama ta tsaya ba za a daina ba. To wa'innan ayoyi suna daga cikin ayoyi da malamai suka istinbati suka fidda hukunci na cewa lallai ita ƙungiya a musulunci amrun ne matsalubun, wani lokacin ma yakan zamanto wato ani al'amari ne wanda wajibi ne a musulunci. Nassosi da yawa, amma wani ya kasa ganewa, sai a yi ta rigima da mutum saboda bai karanci Qur'ani ba, bai karanci hadisi ba. Duk kusan masu wannan hauragiyar da ihu da hauma hauma, ku je ku bincika ku gani, Qur'anin ma ba su gama wato ainihin kewayewa da sanin shi ba tukunna. Wannan karanta shi ba su gama iyawa ba. Dama kuma haka ne ta yi tun can baya. An san lokacin da aka rinka cewa jahilai, ana cewa malamai na sunna jahilai, sai na ce a to ka ce jahilai, to kai bara mu je kake karatun Qur'ani. Na ranka daukowa in yi aya sai in ce ba daidai ba, in yi ne ta yin wannan. Aka samu wani wanda dai yanzu dama ya bar tafiyar, amma a lokacin ba irin zage da ba da sunan huɗu ba, ya tsallake daga nan ya je can Funtuwa, ya je yana zage dan Funtuwa da sunan huɗu ba. To amma dai daga baya ya bari. Dama sai da na faɗa tun lokacin, na faɗa na ce duk da'awa da aka gina ta akan taratsi da hauma hauma da ihu da bankaura irin wannan, to da ƙarshe ba za ta taɓa fidda ɗalibi ƙwara ɗaya na ilimi ba. In ma kaga ɗalibin ilimi a cikin tafiyar, to wani waje ya saci jiki ya je ya koyo, sai ya dawo a ci gaba da taratsi, saboda kawai ta moranci ne, a yi abin da za a more, a yi abin da za a nuna jin daɗi, a tara wato ani al'umma su ji suna ƙaunarka, suna kaza, suna duk wannan kawai shine. Amma in Allah ake so a gamsar, falau sadaqullaha lakana khairan lahum, da sun gazgata Allah, da sun gamsar da Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Qital ko kace suratul Muhammad, to da shi ya fi alkhairi a gare su. Shi yasa Allah ya sani wallahi mu ba wanda muke neman gamsuwar shi da yardar shi a wannan abubuwa da muke na da'awa in ba Allah ba. Wani ya zo ya ce wai ba mu yi mai ba, ko bai gamsu ba, ko ya zage mu, ko duk wannan, inda zagi yana bayyana to da dan malam yanzu jikin shi gabaki ɗaya babu wata fata a jikina, saboda babu inda ba zage ba. Amma Allah ya san menene manufar mu. Ya ku bayan Allah, ƙungiyar nan kamar yadda barista yayi magana, wa min ba'dihi ash-shaykh Abi Abdullah As-Salafi, in kaga amfanin ita ƙungiyar nan gaba ɗaya da gani ba ita ce sunna ba, ba ma magana musulunci ba, ba ƙungiyar ba ita ce sunna ba. Dan kaji muna ta intima'i, muna laƙaba kanmu da suna ƴan izala, ƴan izala, ba izala bace sunna, ballantana ta zama musulunci. Ko kana izala ko baka izala, zaka zama Ahlus sunna, kuma ranar kiyama zaka iya shiga aljanna ba abin da ya cutar da kai. Wannan shine fahimtar mu. Sai dai kuma a wannan fahimtar sai muke ganin yanzu babu wata hanya da zaka bi ka taimaki sunna irin ka shigo cikin ƙungiyar izala. Iya karatun kenan.
Amma in ka je kana taimaka ma sunna, kana kaza, baka Izala, ba wani wanda ya sai ce kai ba Ahlus sunna ba ne ba. Kamar yadda ka san idan da al'umma za su taru a wani waje su yi ta sallah, sallolin nan guda biyar suna kiyaye su, amma a sama kullun rana ce, in ana ruwa zubo musu yake yana wato anin jika su. In suka yi sallah sun yi sallah, ko ba su yi sallah ba? Ba kai suka ce ana bin sallah ba. To amma da za su zo su gina masallaci su ce a rinka shigowa nan masallacin ayi sallah, to nan ma ba za ka aibanta su ba. Amma kuma a gina masallacin a zo ayi sallah a ciki, kai ka san ya fi kwanciya hankali, ya fi zaman lafiya, ya fi baka natsuwa ka yi sallah yanda ya kamata fiye da ku je kuna sallah a waje. Domin akwai sanda sallah ba za ta yi ba saboda ruwa, akwai sanda ba za ta yi ba saboda sanyi, akwai sanda ba za ta yi ba saboda zafi in yawa. Wannan fa iya yanda Izala take kenan. Ita ƙungiyar Izala wasila ce, tsani ce da za ta kai ka zuwa ga yanda za ka kai da'awa ka taimaki sunna. Amma ko babu Izala za ka yi da'awar. Sai dai ku bincika wannan a Najeriyance, za mu ba ku misali, duk masu hankali ma, ko babu dalili, babu aya, babu hadisi, in ka kalli tsarin Najeriya za ka gane ƙungiya, yin ƙungiya ta da'awa in ba ta zama dole ba, akalla za ka ce to ta zama mustahabbiya istihbaban shadidan, istihbaban mustahabbancin ma mai tsanani. Me nake nufi a nan wajen? A Najeriya ƙungiyar Izala da ma kai ƙungiyar Izala dai a matsayin mu na Ahlus sunna, dan ita ce gatan duk wani Ahlus sunna. Duk wani Ahlus sunna da zaka ji ya zo yana ihu yanzu a Najeriya ko a Afirka gabaki ɗaya, to Izala tana da alfarma a kan shi, tana da gata a kan shi, wanda ko ya musa sai dai ya musa a matsayin shi na wato ainihin butulu, a matsayin shi na butulu, amma wallahi dole albarka da alfarma ƙungiyar Izala yake ci. Izala wato ƙungiya ce wadda alfarmarta ga sunna shine security, shine security, ta baka kariya. Duk wayannan lokaci suna ta ihu, ba ma wayannan ne yanzu ba, yan kankan ba da taratsi ba karatu. A'a, asalin kamar yadda Abu Abdullahi ya faɗa, shi kanshi ogan Izalar ita ce gatan shi. Duk wani abin da yake takama da shi, Izalar ita ce sanadiyya. Allah ta'ala ya taimake shi ta hanyar, sannan wato ani ta hanyar Izala. Da haka Izalar ita ce gatan shi bayan Allah da abin, bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kawai idan aka raina mutane sai a zo a ce ai kaza kaza, ai ƙungiya da kungiyanci, ƙungiya wannan akwai kidimi a bai duk duniya da kaji mutum yana magana ai mu ba ruwanmu da ƙungiya da kungiyanci, ya hada abu biyu amma ya mai da su abu ɗaya. Wannan jahilci ne, ka mai da abu biyu ya koma ɗaya. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li 'abdihi haqqun huma la taj'alu haqqaini haqqan wahida. Dan me za ku sanya haƙƙi biyu ya koma ɗaya? Dan me abu biyu za ku mai da shi ya koma ɗaya? Wannan jahilci ne zai sa abu biyu ka mai da shi ɗaya. Ƙungiya daban, ƙungiyanci daban. In gaji mutum yana to kaga su nan karnukan ƙungiya da ƙungiyanci, mu ba ma ƙungiya ba ma ƙungiyanci, wai shi a tunanin shi da ƙungiya da ƙungiyanci abu ɗaya ne. Wannan sakarci ne, jahilci ne. Da ya karanta bayanan malamai yanzu ba rasa ya karanto mu wani ɓangare. Wallahi inda muna da lokaci sai mu wuni muna karanto muku maganganun malamai da suke bambanta tsakanin ƙungiya da ƙungiyanci. Ita ƙungiya an yadda a yi ta, ƙungiyanci ne ba a yadda ba. Ka rinka ɗauka duk wanda bai shigo ƙungiyar ka ba to kawai ma ba Ahlus sunna ba ne ba. Bayan kuma na gaya muku ita ƙungiyar security ce, wanda ita wannan security alarama har annabawa sai da suka buƙaci su sami irin wannan security. Annabawa, amma jahili wanda bai binciken Qur'ani ba sai gano wannan karatun ba. Je ka cikin suratu Hud, Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Qalu ya Shu'aibu
قالوا يا شعيب أصلاتك
ma nabqau kathiran din kawo wannan.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Sai suka ce me?
ولولا رهطك لرجمناك.
Inda da shi kadai ne fa. Wa ma anta alaina.
وما أنت علينا بعزيز.
Allah ya sa mutane suna da ganewa ba dodadda kokolwa gare su ba. Annabi Shu'aibu da yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi wa'azin, kai da suka tashi suka rasa yadda za su bashi hujja, sai suka ce kai ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, mu ma nafqau kathiran mimma taqulu, da yawa mafi yawan abin da kake faɗa mu ba ma fahimta. Wa inna lanaraka fina da'ifa, kai mu muna ganin kai ba kowa ba ne, mai rauni ne a cikin mu. Rauni, ashe rauni yakan sa da'awar mutum ba za ta yi tasiri ba. Ashe rauni yakan sa mutum duk yanda ya so ya da'awa za a dankwafar da shi, a wulakantar da shi. Kai tsaye dan ka gane mahimmancin ƙungiya da mahimmancin al'umma ku tare a guri ɗaya kuna wani aiki na da'awa. Sai suka ce walaula rahatuka larajamnaka, wallahi ba dan wannan jama'ar da ke tare da kai ba, ba dan kai ɗin nan kana da al'umma ba, to larajamnaka da jefe ka zami.
Dan in dai dan kai ne wa manta mu kai ba gagarar ba buwaye ba ne ba, kai ba za ka gagare mu ba, amma illar kana cikin jama'ar da ba za mu yi taba ka ba. Wai jama'a, da Allah in baki da humanci ba mutum ya karanta wannan aya ya kasa gane muhimmancin ƙungiya a cikin al'umma, muhimmancin ƙungiya a wajen da'awa ta sunna. Yanzu annabawan Allah ne ba annabin Allah ne, ashe inda ba dan wannan jama'a ba to da irin abin da aka ga ma Annabi Ibrahim da shi za yi mai. Sai a ce la illam tantahi la arjumannaka, ko ba haka ba a suratu Maryam, in baka hannu ba zan jefe ka. Amma shi Annabi Shu'aibu saboda yana da jama'a sai dai aka buge da cewa ba dan jama'a ka ba wallahi da sai mun yi abin da muka sai mun jefe abin da sai mun jefe ka. Kai ba shi kare ba, Annabi Lutu sanda mutanen shi suka zo yayi bakin nan, aka zo za a yi me, aka zo za su yi luwaɗi da su, ba san mala'iku ba ne ba. Da ya zo ya hana su sai suka ce kai ba mu ce kai ƙara sama da baki ba a cikin hidimar mu, in ka yi baki ka bar mu zo mu luwaɗi da su. Ai a ciki yayi wata magana, qala law anna li bikum quwwa.
Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid.
Sai ya ce da a ce ina da wani ƙarfi a gare ku abin game da ku, da na inda ina da ƙarfi to da zan gama da ku in yaƙe ku, ko kuma da auawi ila rukunin shadida, a ce ina da wasu jama'a, ina da wata tawaga mai ƙarfi da zan je in laɓe in ɓoye a bayanta in tau'azi in tadawa. Ya ce da na je na laɓe da wannan tawagar. Yanzu kai saboda kiɗime ƙwaƙwalwa da doɗewa ƙwaƙwalwa har yanzu baka gano cewa ita da'awa tana buƙatar security ba, kuma security nan jama'a ne, kamar yadda aka ce jama'atu izalatul bid'a. Kowa ya sani, kowa ya sani a Najeriya wallahi da yawa ƙungiyar izala ba ƙaramin wato ainihin alkhairi ta zame musu ba a da'awarsu. Kai ba dan kada ka cinye mu lokaci ba, da sai in ce in ka je ka shiga cikin suratul Kahfi nan ma zaka ga wato Zulqarnaini Allah ya ce mun bashi mulkin duniya gaba ɗaya, gabascin duniya da yammacin duniya. Amma malaman tafsiri suka ce duk da ƙarfin da Zulqarnaini yake da su yake da shi, ba inda bai yawace ba da ƙarfin mulki, amma shi da kanshi sai da ya zo ya kasa yin wani aiki da shi da ma 'yan jama'a shi, sai da ya nemi wasu su zo a haɗu a yi ƙungiya wadda za ta taimake shi a yi wannan aikin. Shi yasa ya ce qala ma makkanni fihi rabbi khairun, sai ce me, fa'inuni bi quwwa. Wannan yana daga cikin istinbatin da malamai suka yi. Ku duba Zulkarnaini da ya zo ba shi kadai ya zo ba, ya zo da al'ummar shi, amma ƙarfin yin wannan radim, wannan katangar shi da jama'a shi ba za su iya ba. Sai ce fa'inuni bi quwwa, ku zo ku taimake ni da ƙarfi, mu haɗu mu da ku sai mu yi wancan aikin wanda yake gagararren aiki. Yanzu wannan kawai wani saboda bai abin ya jahilci Qur'ani, ya jahilci hadisai, sai ya zo ya rinka ɗan ƙungiya da ƙungiya ce yana ta hauka hauka da sakarci. Me ƙungiya, me kungiyanci? Ita ƙungiya ba haram bace a musulunci. A Najeriya ga iyayenmu nan da tawa suna zaune a nan wannan wajen, ku tambaye su. Mu kanmu da muke yara mun san malamai da suka ci baƙar wahala a Najeriya saboda warewa da suka yi, suka ce ba ruwansu da izala. Haka ne ko ba haka ba? Sanda zaka je ka tabbar wani aikin, ka ɗebo wani aikin, ana can za a rubuta takarda a ce za a kama wani, ƙungiyar izala za ta hana, ta ce ba isa a kama ka ba. Za a ce je ka ci gaba da wa'azinka, ita kuma can shugabannin izala a je a ta tattaunawa da su. Ah, wai asali ma me yasa aka kafa ƙungiyar izala tukunna? Ka je ka bincika tarihi. Da haka nan ɗaliban Malam Bakar Gumi suke wa'azi daban-daban. To sai zaman to sai a je a yi wa'azi, kuma daga nan sai a gayyaci malamai, duka a hana malamai aiki. Wannan ne dalilin da yasa a lokacin sai aka ce to me zai hana, da shawarar shi wato ainihin kusan abin da shawarar da jagorancin shi Sheikh Ismail ibn Abin Idris, ya ce to abokan da'awata dan me ba za mu zo mu ƙungiya ba, in an tashi sa shugaba, asali da izalar ana sa shugaba ne ba malami ba, sai a sa wani tsohon sarki ko sarki mai ci misali, ko wani mai kuɗi, ko wani dai wanda yake da ƙarfi, yake da ƙarfin faɗa a ja a gari, sai a ce shi ya zama shugaba. Yanda idan an je an yi wani wa'azin, sarki ya yi gayyata ko hukuma ta yi gayyata, to ba za a je a riƙe malami a hana shi yin aikin da'awa ba. Je ka ci gaba da da'awa, shugaban ƙungiya da sauran abin majalisa ta wato ainihin admin su je can su ci gaba da tattauna, kai kuma ka je ka ci gaba da wa'azinka. Wannan mun sani ko a Funtuwa na san mutumin da ya je wa'azi, yan bid'a suka taso za su kashe shi, da aka zo da ƙarshe da aka masu aka dinge shari'a, sai ga shari'a ta koma tsakanin izala da fitiyanu. Ya je ya ci gaba da da'awar shi, amma izala tana nan, shi wancan wanda ya zo zai kashe shi an kama shi an ɗaure. Sannan kuma duk in za a yi shari'a izala ke tura abin nan lauya, shi kuma yana can ya ci gaba da zaman shi yana cikin da'awar shi, har aka gama abin ma ba ma a tuntuɓa shi, sai daga baya can aka ce mai kai an daɗe da gama wannan kes ɗin gaba ɗaya, yana ce yana wa'azin shi. Sai wani kidahumi kawai ba kawai Wanda ya zama ba kauye a Qur'ani yazo yana ce maka wai ƙungiya ba ruwanmu da ƙungiya, mu ƙungiya ka ji wawa sa karɓi ma san me ake cewa ƙungiya ba. Bayan musulunci ya halatta, sannan hankali ma lafiyan hankali yana tabbatar da wajibcin yin ƙungiya, yana tabbatar da wannan. Amma sai ga mutum ya kai shi din anan ko da ake magana ƙungiya ƙungiya, ka faɗi min in ba izala ba, ka faɗi menene bayan taimakon Allah, menene ya sani dai hito shi in ba izala ba bayan taimakon Allah, kama wanda aka yi mai. Amma sai kuma a haka ana fitowa a ce da wani mummuna abu za a sa kanka mata. Na'am, ku saurara ku ji asali ka'ida, duk mutumin da ya bar duniya ba ma son ambatan sharrinsa in ba sharrin ya zama ma'ana kurakuransa, in ba ma son ambatan kurakuransa, a yi haƙuri da kalmar sharri, ba ma son ambatan kurakuransa in ba kurakuran sun zami ma al'umma matsala bayan tafiyar shi. Kuma dama tun can na faɗi shekaru a baya na ce wallahi in dai aka tafi da wannan abin za a ce a bar sharri mai yawan gaske, za a ce a bar mu da matsala, kuma ga ta an bari. To wannan a bisa wannan ya halatta saboda ƙa'ida hadisin can da aka gita abin da wata jana'iza fa asnau alaiha khaira da kuma ɗaya fa asnau alaiha sharra. To saboda haka in dai dan ai ma mutane wa'azi ne ba laifi ba ne ba, amma a ƙa'ida mu mun fi buƙatar ai aiki da hadisin manzo Allah, la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Mamata ku daina taba su domin sun riga sun kwarara zuwa ga abin da suka gabata. Ba a san ana taba mamaci in ba an bar wata sunna muguwa ba wadda za ta zama ma al'umma matsala ba. Sai su zo suna aibanta ƙungiya, suna cewa ƙungiya ai kaza, ai ƴan ƙungiya sun zama kaza. In ka ce wai me laifin ƴan ƙungiyar nan, wani kawai da ta ce to su matsalar ƴan ƙungiyar nan sun zo sun makale ma siyasa, ƴan siyasa, ƴan siyasa. Wai shi duk wani matsalar shi da izala, wai ƴan izala wai sun makale ma ƴan siyasa. Ga tambaya tsakaninku da Allah, ku faɗi min wani malami ne a Najeriya wanda bai da alaka da ƴan siyasa, waye shi? A yanzu bara in tambaye ku dan Allah, idan na ce ku lissafa min manya-manyan malaman sunna musamman a wannan karnin hada wanda suka rasu, wanda sunna a Najeriya ba za ta manta da su ba, dan Allah wa za ku lissafa min? Na'am, Malam Abubakar Mahmud Gumi yayi alaka da yin siyasa ko bai ba? Sardauna ba dan siyasa ba ne ba? Ba yana cikin jigon wanda suka taimaki Malam Abubakar Gumi a da'awar shi ba? Izala da muke takama da ita, waye mata rajista? Ku bari da tawa musu wadi. Baban gida ba dan siyasa ba ne ba? Oh, sai mu karaina ko malamanmu ne yanzu karaina ka ce wai suna da alaka da yin siyasa? Bayan Malam Abubakar Gumi dai hidindimin shi gaba ɗaya da su Sardauna ya rinka yi yan siyasan, su baban gida yan siyasa, wanda wani yanzu yana ganin baban gida a matsayin kamar dan wuta yake so ya gashi. Malam Abubakar Gumi ma'aikacin gwamnati ne, alƙalin alƙalai. Bayan wuce Malam Abubakar Gumi sai wa? Misali ku ɗauka Malam Jafar. Malam Jafar ko ba malamin sunna ba ne ba? Da Allah kafin izala ta fara campaign ma Buhari, Malam Jafar yayi ma Buhari campaign ko bai ba? Kai hasali ma daga cikin abin da ake zargi akwai matsalar Buhari ta sa kashe Malam Jafar. Tunda bayan ya gama bayanan da yayi da daddare ya ce sauran bayanai sai gobe a masallacin Juma'a, kuma akan siyasa kan Buhari za a zaba. Daga nan ba a bashi akai masallar Juma'an ba. Shi ba hidimar siyasa yi ba. Malam Albani ba malamin sunna ba ne ba? Kamfen da ya mu Buhari ya kai kamfen da wani dan izala ya ma abin da ya mu Buhari? To dan me zaka ce su nau'in can malaman halal ne, mu kuma na haram ne? Malam Albani ya ce yake mu idan 2011 ko ba ka ce 2011 ya ce Buhari ne alƙiblan mu, no compromise. Ya faɗi wannan ko bai faɗi ba? Ya sha faɗa ya nanata. Wani jahilin zai ce ai ko da ya ce haka sai da ya ce Buharin ya dawo ya ce ba a kai ba gane ba. Tun san da ya faɗi cewa Buhari ne alƙiblar mu sai ya ce ko da muke cewa mai gaskiya ne, mai gaskiya ne cikin marasa gaskiya, amma tare da haka shine alƙiblar mu. Yayi mai campaign. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi ya gafarta mai. Akwai wani campaign da ya yi mu Buhari, izala ta yi shi ba ta yi ba. A hawan Buhari na farko, kamfen da wato ainihin Dr. Idris Allah ya ji kanshi yayi ma Buhari, izala ba ta yi shi ba. Duk gwamnonin da aka yi a cikin garin Bauchi, ko faɗi min wani gwamna ne Dr. Idris ba da taimakon, bayan taimakon Allah da taimakon shi da kuɗin shi da wa'azin shi aka zaɓe shi ba. Tun wancan wa yake MA abin da wa yake MA ko? Tun MA ya gama, kafin shi ma yi guda, Isa yi guda ya gama, MA ya zo shi ma ya gama. Shi kanshi wannan da suka yi rigima da shi Shi ma da shi aka yi a lokacin ba yanda ba a yi ba, ya haƙuri ka a kawo shi. Dakta ya ce a shi dai ya fahimci akwai alaman alkhairi a tare da wannan abin da wannan gwamnan mai ci a yanzu. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Da kuma suka samu saɓani wannan siyasa da ta wuce, yayi kamfe ma abin nan iya mashar ko bai ba? A'a, to ta yasu wa'annan malaman da zaka halatta nasu sai mu da kare na yin izala? Sai ka ce ai matsalar sun batse ma gwamnati. Sai wannan matsalar da muna da lokaci da mun zo mun karantar da ku abin karatu akan matsalar, ku gane hidimar gwamnati duk wannan tun tale tale asali da ma haka abin yake. Saboda shugabanci yana sama da wa, yana sama da abin hidimar malinta. Duk wani malami da ka sani dole ya daina ƙarƙashin shugabanni, yana ƙarƙashin yan siyasa. Duk wani abin da zaka ɗauko ka aibanta wa'innan malaman da shi, to su ma wa'innan suna da shi. Yanzu aka gama yin magana akan abin ana ta nemo nuno hoto, wai ga shugaba Sheikh Abdullahi Balalau abin a Saudiya, ga shi hoton shi da mai barota, wannan abin mahaukacin mai barota, ga yanayin abin sun yi hoto, Malam Kabiru Gombe ya yi hoto da waye wancan abin makari, waye suka yi ta nunuwa. Su ba haɗuwa suka yi a Saudiya, suka zauna guri ɗaya kawai aka yi hoto, ba shi ne ba? Shi ko wannan a nan aka yi wannan abin, zuwa ya gayyato suka zo masallacin shi, kuma ya ce ‘yan uwana, ‘yan uwana, ko bai ce ba? Kuma suka gayyace shi taro ya je, da ya je can duk in ya tashi faɗan wannan abin, wannan zajjaki ɗin nan, sai ya ce malam, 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 ba ka yanka cewa ba? A to shi dan me nashi ya zama halal, mu kuma namu ya zama haramun? Ko kuma wannan, kuma sannan sunan zuwa yi wajen suka zo wajen shi, mu kuma ba zuwa muka yi ba, malaman ba zuwa suka yi ba, a haɗuwa aka yi. Wai zama da mutumin banza irin wannan in ta kama, dama musulunci ya hana ayi ne? Kai ka nemi ku zauna da shi ne aka hana, amma kana zaune ya zo wajen ka, ya za ka yi da shi? Wai ina hadisin da kuke karantawa? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune guri shi da Aisha uwar mu ne, hadisin ingantacce, sai ga wani mutum ya tinkaro, mai annabi ya ce bi isa akul ashira, wancan dan dangi dan Allah wadaran shi, Allah annabi ya aibanta shi, ce Allah wadaran shi. Amma kuma yana zuwa manzo Allah ya shimfiɗa mai abin nan mayafin shi ya zauna. Ah to ya aka abin nan da fara'a, manzo Allah ya abin nan ya buɗe mai fuska, yayi mai murmushi da fara'a. Aisha sai abin ya tabata mamaki, a'a ya za a yi mutum ya tunkaro ka ce wannan mutumi Allah wadaran shi, kuma sannan ya zo kuma da fara'a kada dariya da murna, kuma ka zo ka shimfiɗa mai abin nan zanin ka. Mutumin nan bayan ya gama ya tafi, sai ta ce ya Rasulullah, ni wannan abin da kai ya wuce tunani na, ya ban mamaki, me yasa ka? Sai ce mata ahittini fahashan ya Aisha. Aisha shi kika san ni mutum ne mai alfasha da har zaki ɗauka wannan wani mummuna abu ne ko wani abu ne? Sai ya ce inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawm alqiyama huwa man tarakahu an-nasu ittiqa'a fahshi. Ai mafi sharrin masaukin mutane a wajen Allah ranar kiyama shine mutumin da kowa ya guje shi saboda jin tsoron alfasharsa. Kenan wannan ya nuna ma in dai kai ba daƙiƙi ba ne ba, zaka gane cewa akwai sanda dalili zai sa ka zauna da mutumin da baka ƙauna baka so, amma saboda dalili ya hada bayan da kaiya. Yanzu wannan mutumin da ya zo kawai manzo Allah da su abin da suka so yana zuwa sai manzo Allah ya ce dalla cika haka annabi zai ce kai wai da Yahudawa ba su da lafiya annabi yake zuwa gaida su kuma ko ba wannan hadisan to su kuma ya akai. Wato malam, idan mutum Allah ya doda kwakwalwar shi bai yi karatu na Qur'ani ba, bai yi karatu na hadisan manzo Allah ba, bai yi karatu a gaban malamai dattawa wanda za su karantar da shi tarbiyya ba, to shi yasa sai ya zo ya ta hauka da sunan wato ainihin karatu, ya ta hauka da shirme. Me matsala ciki? Duk abin da kuke jin suna magana akan malamanmu, wallahi babu abin da in su ma muka ce za mu ɗauko su ba za mu intiƙa da su ba, ba za mu roye su ba. Mu duk abin da malaman nan suke, jama'a ba mu taɓa cewa halal abin wani abu kaza wai halal ne kaza. Ni wa kun gani nan duk malamanmu da ake magana, saboda mu ƙungiya muke yi ba kungiyanci muke yi ba. Malamanmu suna daidai kuma suna me? Suna kuskure. Wannan mu duk mun yarda da wannan. Malamanmu suna daidai suna kuskure. Shi yasa mu da kake gani ba ma malamanmu ba, imu imu yanzu gashi Abu Abdullah As-Salafi, gabarisa Kalimullah, dukkanin sun sa akwai abubuwa da yawa da ni na saba musu, fahimta su daban, ni ma fahimta ta daban, amma gashi kuma tare muka zo, tare muka zo har suna shugabantar da ni akan a cewa gashi mun zo, amma ni ne shugaba a tafiyar misali. Amma muna da saɓani, akwai matafiyar da Sheikh Abu Abdullahi tafi ni ko ba ita ne ba ma, ni ban yarda da wannan ba. Akwai tafiyar da barisa wannan mun sa kai, akwai sanda barisa za mu caccakusa yayi rubutu ni ma in yi mi musayar ra'ayi da shi.
Amma saboda muna da ka'idar malamanmu magabata, ikhtilafun fi ra'yi la yufsidu lil wudd qadiyya. Sabanin ra'ayi bai bata abin nan ƙauna ta soyayya ta asalin musulunci da ke tare da mu. Lalacewa ce da kuma neman afkawa cikin shirka, ku rinka aqdul wala'i wal bara akan wani abu ba musulunci ba sunna ba. Ƙauna da soyayya ku rinka kullata da wani abu ba musulunci ba, wallahi wannan zai iya jan mutum zuwa ga shirka. Magana ce ta shirka. Mu ba ruwanmu, sawa'un kana ɗan izala ko baka izala, in dai kai Ahlus sunna ne namu ne. Misali, ku faɗi min wani ma duk wani malami da ka sani a Najeriya wanda ya zo ya ce ni da awata salafiya ce, ni salafi salafi, ni ba Ahlus sunna abin ba ɗan izala ba ne ba. Ku faɗi min wanda ya taɓa zuwa masallatan mu ya ce zai yi da'awa, zai wa'azi, muka hana shi. Duk wani malami da bai ƙungiyar izala, Ahlus sunna, idan aka ya ce shi wani gari ya je wa'azi, a masallatan su yake yi? Masallatan izala. Saboda kai azzalimi ne, mugu ne, har yau kana nan kana can izala wai suna kungiyanci. Muna ba su masallatan mu. Yanzu akwai wani cikin malamai, Malam Yahya As-Salafi a nan Kaduna, dan wane ne ya da ba dan izala ba ne ba, ya ce shi dan salafiya ne. Amma so nawa ko a garin Mahunta so nawa muna gaita shi, kuma ya zo a masallacin mu nan izala ya karatu. Wannan duk wani malami da ka sani, ba wani malami na sunna wanda ya zo masallacin mu ya ce zai karatu muka hana shi. Na san labari sanda Dr. Idris Abdulaziz a nan cikin garin, ba irin yanda shugabannin izala ba su nema ba akan ya zo ya karatu, shi da kanshi ma ya faɗi, ya ce ba zan yi ba.
Ya dawo ne dama a gurin yake.
Dama ana yake, suka ce ya dawo, ya ce ba zai ba. Muna da ƙungiyar za mu abin Dr. Idris ba Ahlus sunna ba ne ba, ya ce kuma bai izala, kuma muka bashi yayi. Sai mu ka zo dan kare na wani dokin mai baki ka ce wai mu ne ke kungiyanci, bayan kai ne ramatini bida'i hawan sallat, cutar ka ce zaka zo ka ce mu da ita. Shine dan mai kungiyanci, amma ya ce mu ne masu kungiyanci. Akwai sanda na zo nan garin tun can baya muka yi magana da Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi, na ce dan Allah ya kai ni wajen Dr. Idris Abdulaziz, zan je in gaida shi. Tun can baya a lokacin dakta muka je aka ce bai nan, ya tafi umara. Muna kungiyanci ne za mu yi irin wannan abubuwa? Mu da muka fi kowa nisanta da kungiyanci, amma saboda zalunci mu za a danganta da kungiyanci. Wai shi wani kidahu mun abin da ya ɗauka kungiyanci, wai a taba malaman ka ai musu sharri ka zo ka kare, wai kungiyanci kenan. Kaga jahili ne ke wannan abin. Duk wanda ke wannan abin jahili ne. Kuma a lokacin da ya ce haka, su kuma su ke kungiyancin, su ke kungiyancin. Su ba a wajen su ma'auni na cewa kai Ahlus sunna ne, to he ka bi malamin su. Sai ka da ana to shikenan, ai wannan masoyin tauhidi ne, wai saboda ka bi malamin su. Amma da ka samu matsala da malamin sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi, yana fada da tauhidi. Musulunci ma sai hidda kawai ka fada kake da tauhidi. Wai saboda rikici sahabban Annabi Muhammadu, rigima ta hada tsakanin su ko bata hadu ba? Amma a suratul hujurat Allah cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina, duk da fadan da suka yi sahabbai, kai fada da sahabi amma Allah ya ce kai mai imani ne. Hajjaj ibn Yusuf, akwai wani dan duniya da ya kashe mana sahabbai wanda ba sahabi ya kashe mana sahabbai irin Hajjaju? Amma me mawqifin Ahlus sunna game da Hajjaju? Nujawwizu lahu aljanna wa narju lahu an-nar. Mun halatta masa shiga aljanna saboda shi musulmi ne. Lahu ma lahu wa alaihi ma alai. Wannan ita ce aqidar mu. Yanzu mu kun taba jin mun ce wani malami Ahlus sunna muka ce ba ruwan mu da shi, ba nan ba ne ba? Zaka ta suna ta abin nan, ai duk wani malami da ya taso in ya ce shi ba ruwan shi da izala, sai sun ta kulla mai makirci, sun ta kulla mai ba ka ke ta ba zalunci. Dan Allah, tsakaninku da Allah, wannan nace ku faɗi tsakaninku da Allah. Limamin Gwallaga, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Dan Allah, kun taba ji san da ya zo kan munbari yana aibanta wani malami cikin malamai a nan garin saboda bai cikin izala, ya ce ka ba ruwanku da shi, mutumin banza ne? Dan Allah kun taba? A dattawa mu nake tambaya. Dan Allah kun taba ji? Dattawa nake magana. Ba su taba ji ba. Kun taba ji ya faɗi sunan wani malami Ahlus sunna ce bai tare da shi ko ya aibanta shi? To mu ƙyale. Yanzu waye shugaban mu? Professor Madawaki. Kun taba ji farfesa saboda shi ne shugaban izala aboci ya hau ya ce to jama'a, ko ya rubuta takarda ya ce kowane masallaci a kai ranar juma'a karanta da malam wane da malam wane Ahlus sunna ba ma tare da su daga yau, ko sun zo sallah ko sun zo karatu a masallacin ko ku ba su? An taba kai aikawa da wannan takardai? Dr. Ibrahim Disina ya taba irin wannan rubutun ya hada? Sheikh abin Professor Mansur Isa Yelwa ya taba irin wannan? Dr. Usman Ibrahim Giyade ya taba wannan? Sheikh Mahmud Shira ya taba irin wannan? Duk wayannan malaman na Malam Idris Abdul abin Malam abin Abdul Aziz Al-Misri, Da duk sauran malamai na sunna, kun taba ji sun rubuta takarda sun ce kai malam wane da malam wane ahli sunna aboti ka ku ƙara ba su masallacin ku, ka ku bi sallah, ka ku yi kaza? Kun taba ji ma sun ce su sun ce muku da malam wane da malam wane munafikai ne? Kai wai idan da gaske ne abin da ake cewa izala tana kulla mutane makirci, me yasa ba mu taba jin wani dan izala ya hito akan minbari ya faɗi sunan wani da sharri ba? Sai dai kawai wani ya zo in ya raina ma ya mai da kai mahaukaci, sai ya zo ya ce to wallahi ni haƙuri gare ni, ni da kuke ganin ina da haƙuri, ina shanya abubuwa da aka yi min, an mun kaza, an mun kaza, wane wane ya mun kaza. Shi kuma wane wane nan bai taba hudin sunan shi ba. In kai ba mahaukaci ba ne ba za ka gane wanda yake ƙarya ba. Ya za kullun ka ce kai kai ake mawa, kai ba kai, kai ba kai. Kuma duk an yi wannan abin nan, wai kawai sai mutum ya zo abin nan ya raya maka a yi abin nan kukuncin kungiyanci kungiyanci. To a ƙarshe tun an zo tun ƙwara ɗaya ya tsaya, yanzu na biyu ya zo, kaga ta ko ina bugo da za a yi. A ƙarshe zan gaya muku wata magana. Mu a matsayin mu na ahli sunna, ku riƙe wannan, ku riƙe wannan maganar ko ina ta zama ita ce ma'aunin da za ku riƙe. Duk ma wanda ba kanta yake ba daga yau ya gyara. Ku riƙe wannan magana duk inda ku je, cewa malamanmu, abin da magana ta farko dama na faɗe ta, izala ba ita ce sunna ba, a'a ƙungiya ce mai taimakon sunna. Ko mutum ko yana izala ko ba izala, in dai ya kiyaye sunna da aqida ta ahlus sunna a manhaji na salaf magabata na ƙwarai, mu a wajen sunan shi dan ahlus sunna, kuma zai iya shiga aljanna. Wannan ko yana izala ko bai izala. Amma kuma ba wanda zai taba mu dan yana ahlus sunna ya ce zai taba mu ko ba za mu rama ba. Shi wannan fa mani tada alaikum ne fa atadu alaihi misal, wannan ba lahi ba ne ba. In ka taba mu taba ka, inji Allah. Annabi ma ya ce mi albadi azlam. To magana ta biyu da ta ƙarshe da nake so ku tai da ita a matsayin sako da muke ba duk wani dan izala da sauran ahlus sunna, shine malamanmu ba masumai ba ne ba. Malamanmu ba masumai ba ne ba. Shugaba Sheikh Abdullahi Balalau yana daidai, yana kuskure. Shugaban wato ainihin trustee na ƙungiya Sheikh Yaqub Musa Hassan Katsina Sautin Sunna ba masumi ba ne, yana daidai, yana kuskure. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai ta idan izala gaba ɗaya, yana daidai, yana kuskure, ba masumi ba ne ba. Mai gidana Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe ba masumi ba ne, yana daidai, yana me? Yana kuskure. Wa qis ala zalik, duk sauran malaman izala kaf, tun daga ƙasa har ya zuwa jiha, har ya zuwa local gama, har unguwa, har masallatan ku, duka suna daidai, suna me? Suna kuskure. Kuma mu tarbiyyar da aka ba mu aqida ce ta ahlus sunna. Duk sanda muka san mutumin kirki ne ko yayi abin banza, to sai mun nema masa uzuri 100, sai in mun rasa sannan za mu zo haka nan shi ma sai mu ce to bara mu ba al'amuran shi tunda ba mu tattauna da shi ba. Aqidar ahlus sunna, baka ganin mutum yayi abu daga nesa kawai ka zo ka mai hukunci. Wannan ɗabi'a ce ta khawarijawa, tun daga nan suke farawa. Shi yasa abin da kwaji Abu Abdullahi magana akai. Mu ahlus sunna in dai muka san mutumin kirki ne yayi abu, to za mu yi masa uzuri, za mu ƙara masa uzuri, za mu ƙara masa uzuri, sai idan mun rasa. Saboda je karanta abin mujmal usul itiqadi ahli sunna wal jamaa, la yanbaghi, bai halatta, wannan usul ne na ahli sunna, bai halatta a yi mai ayi wato ainihin an yufassara kalam, an yufassara kalamun nasi ala mahmalin sayyi'in. Mutane ma gama gari ba malamai ba, duk abin da suka yi kace wai zaka yi mata mummuna fassara, illa idza lam yajid lahu fil khairi mahmala, sai ba idan baka samu inda za ta ɗan ɗauke abin nan fasara ta abin ta ƙwarai ba. To malaman mu suna daidai, suna kuskure. Mu abin da yasa zaka ji muna magana akan su, duk sanda suka wani abu ka ji kamar muna kare su, a muna yi musu fassara ne aqidar ahlus sunna. In suka yi abu sai mu ce akwai dalilin da yasa suka yi, ba za mu aibanta su akan wannan ba. Wannan kuma duk malaman sunna. Shi yasa ga nan ni da malam za a yi ta zagi na ce kaza, ai duk abin malaman shi suka yi zai kare, amma in ba malaman shi ba ne, ina kuka taba jin wani ahlus sunna yayi wani abin kuskure na zo na kafa hoton shi ko na yi surutu akan shi? Ban taba yi ba. Idan ka ji wani malamin sunna na mai irin wannan, sai wanda ya buɗe irin wannan ƙofar ta cin mutuncin malamai sai ya ce to kai baka isa ba, kai ma bara mi maka magana, hemi mai wa'azi akan wannan, amma ba kan kurakuran shi ba. Shi yasa baka taba ji na haka na dan wani malami ya samu wata zalla na fito ne magana, saboda na san ka'idar la tuzhiri shamatata bi akhika almuslim, inji manzo Allah, fa yu'afiyahu Allah wa yabtalik. Duk sanda ka bayyana abin da dan uwanka ya wani abu ka zo kana yada, kana aibanta, kana kaza, annabi ya ce Allah zai warkar da shi, kai kuma ya tarce ka. Kuma wani abu muna gani recent abin da ya faru a Saudiya, akwai wasu malamai ba wanda ya kai su zaluntar malaman izala Musamman a wato ainihin 'yan shekarun nan kwanan nan suka rinka musu ƙarya, musamman Malam Kabir Gombe da shugaba Bala Lau da makamantansu. Suka rinka musu ƙarya akan harkar siyasa. Wani ma yayi aibanta yace Malam Kabir Gombe ƙarya yake. Wani abin mashirmanci, ahlus sunna ne amma mashirmanci, tunda ba karatu gare shi ba. Zan faɗi suna Adam Abdallah na Kano, Malam Adam Abdallah ahlus sunna ne, amma ku ji irin rainin wawo da zagi na tashanci da ya Malam Kabir Gombe a kwanakin baya. Dan Malam Kabir Gombe ya ce sun je gidan Buhari sai iska gidan shi yanda yake ba a canza mai fenti ba, a canza kaza ba. Wani irin zagi ne bai mai ba. Malam Sa'id mai kwano, dukkan su malamai ne sunna. Shi ma wani irin zagi, wulakanci da wulakantarwa ne bai ma shugaba Bala Lau da Malam Kabir Gombe ba. Wai saboda wai siyasa, wai makwadaita kwadai, saboda bai san wa ake ce Bala Lau da Kabir Gombe ba, wai kwadai. Mu da muka san su, mu za mu bayyana maka su waye su. To da yake Allah ka'ida shi kenan, kamar yadda Annabi ya ce fa yu'afiyahu Allahu yabtalik. Abinda suka yanzu a Saudiya a guri na harami wanda Allah a suratul Hajj cewa ko nufi kai wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin yuzqihu min azabin alim. Amma suka je wani irin maganganu ne na wato an rashin kyauta ba su yi ba akan wa, akan gwamnoninsu. Shi wannan in ga har imani ma ya shaida cewa Abba Kabir Yusuf imani gare shi, wai wallahi imanin shi kaza, yi ta wasu maganganu. Shi ma wancan ya faɗi irin abin da mutumin kirki ne, Dauda Lawal Dare wane ne kaza, har ma ya ce kuma muna roƙon Allah ya bashi sakan tenuwa. Ka faɗi mai ina su shugaba Bala Lau da Malam Kabiru Gombe da makamantansu, ina suka taɓa irin wannan abu? Amma ƙa'ida ce ta Allah, fa yu'afiyahu Allahu yabtalik. Kun gane karatun? To kamar yadda nace suna daidai, suna me? Suna kuskure. Amma abin da nake so ku riƙe dan Allah shine, duk sanda kuka ga malaman nan naku sun yi laifi, tun daga na saman har naku na nan liman da sauran malaman ku nan da kai ba su ba, dattawan unguwa kai ba su ba, ustazan unguwa kai ba su ba, maƙotan ku kai ba su ba, matan ku kai, ƴaƴan ku ma duka. Wannan ma'aunin in kai mutumin kirki ne shi zaka riƙe ko da yaushe. Shine duk sanda suka yi laifi, ɗanka ko ɗiyarka, matarka ko maƙocinka ko waye naka ko malamanka ko limaminka ko shugabannin ƙungiya, kaga sun yi wani abu na ba daidai ba, to abinda muke so kai musu addu'a Allah ya gafarta musu. Wannan shine abinda suratul abin Hashr ta ambata mana. Ka roki Allah ya gafarta musu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sun mutu ko ba su mutu ba, yi musu addu'a. Idan kuma kana so kai dole sai ka zama mai hisabi akan su, sai kai musu hukunci, to dan Allah yi musu hukunci irin na Allah. Kakka zama azzalimi, yi musu hukunci irin na Allah. Kila wani ya ce to malam me hukuncin Allah? Shine zan faɗi muku yanzu, in na gama sai in sauka. Kai musu hukunci na Allah in dole sai kai hukunci. Asali Allah bai ce kai hukunci ba saboda faɗa Allah suratul mutaffifin wa ma ursilu alaihim hafizin. To amma tunda ka ce kai dole sai kai hukunci, to dan Allah muna roƙon kai irin na Allah. Me hukuncin Allah? Ga hukuncin Allah nan a suratul Qari'a. A ƙarshe Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu, sai aka ce me? Fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda ma'aunin shi na alkhairi ya rinjayi na sharrin, to wannan dan aljanna ne, yana cikin rayuwa yardajiya, dan aljanna ne. Ma'aunin sa na alkhairi ya rinjayi na me? Na sharri. Haka a cikin suratul A'raf Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Haka a cikin suratul mu'minuna Allah ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ila wasu duk ba su fahimci saƙon ayan nan ba, bara in muku tambaya ta nan zan gane kun fahimci saƙon ayan. Wai dan Allah a cikin 100, wannan tambaya ce ga kowa, a cikin kaso 100, 100%, nawa Allah yake so idan ka cika kai dan aljanna ne? Nawa Allah yake so a cikin kaso 100? Nawa Allah yake so ka samu? 51 ba daidai ba ne ba. 50, ai duk wanda yake da 50 kenan ai alherin shi 50, sharrin shi 50. To shi ma wannan dan tozan la'arabi ne, kamar yadda suratul A'raf ta ambata. Insha Allah wannan kawai nake abin. 50 ba dan aljanna ba ne ba. Ai 51 ya faɗi nace kuskure ne. A cikin 100 kun ga wanda ya daidai nan 50.01. In ka samu kaso 50.1 kai dan aljanna ne. Ba 51 yayi yawa. Shi a wajen Allah abin da yake so aladaka ka samu 50.1, ba da ɗaya ba, da ɗigo ɗaya, kai dan aljanna ne. Shi ne abin da to ina suke nuna mana. Yanzu tsakani da Allah, in ba kai ne shugaban azzalumai na ƙasa da ƙasa ba, Shugaban mugaye marasa adalci na Afirka gaba ɗaya. Yanzu ka kalli malami kamar shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, ka ce wai a cikin kaso 100 dan Allah bai samu 50.1 ba, in ka hada da sharrin shi da alherin shi, anya hankali zai ɗauka? Ka kalli malam Kabir Gombe, ka ce wai a cikin wato anin kaso 100 wai 50.1 bai samu ba. Ka kalli Sheikh Dr. Abuna Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ko Sheikh Yaqub Musa Sakazana ko Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe da sauran malamai, ka ce wai tsakanin alherin su da sharrin su kana ga cewa ba samu 50.1 ba. Ka kalli Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, ka kalli Malam Ja'far, ka kalli Malam Albani, ka ce wai a cikin kaso 100 ba samu 50.1 ba, anya kai ba shugaban azzalumai ne na duniya ba? To in dai ka yadda 50.1 ke kai mutum aljanna, to dole ku yadda malaman ku in Allah ya yarda muna sa ran su yan aljanna ne. Ba mu ce ba su laifi ba, suna yi, amma muna da ka'idar faɗa Allah a cikin suratu Yunus, innal hasanati, kyawawa suna tafiyar da munana. Za su je su yi abincin da ba daidai ba, sun ɗauki hoto da ɗan bid'a, mun ji ba daidai ba ne ba, amma ban da ɗaukar hoto da ɗan bid'a, ka san adadin ayoyin Alƙur'ani suka karanta wanda za su goge wancan zanubin, in ma Allah zai ba su zanubin. Wannan ɗalibi mai ilimi wanda ya sami ilimi da tarbiyya abin da yake yi kenan. Amma shi wanda ba mai ilimi ba, an yi kaza, an yi kaza, wallahi wallahi Malam Jafar ya ce dama wa'inda za su zo sun yi bala'i, mu ne. To kai ina kai karatun ma da zaka zama kai ne Malam Jafar ya ishara da kai, wani karatu kai? Wani wai zo saboda lalacewar mu Ahlus sunna, mun ɗauka duk mai ihu da kwakwazo wanda zai kira shugaba, sunan shugaba kasa ya zaga, ya kira gwamna ya zaga, ya kira malami mai daraja ya zaga, dattijo unguwa ya zaga, duk wani bai shi bai da ba wani mai kima irin shi. Ni wanda nake gani da kima ya mutu, yanzu ba wanda zan ji magana shi. Wai yanzu wasu har suna ɗauka wai irin wannan tarbiyyar tashancin wai shi ne wai karatu, kuma shi ne ma sunna. Sai ga ce eh Allah ya kare mana kai, malamin nan bai da tsoro. To me abin tsoro? Ni a yau ɗin nan idan na ga dama na kira sunan shugaban kasa Tinubu na zaga, ba abin da zai mu, ina da kariya. In na kira sunan gwamnan abin nan, abin gwamnan Bauchi na zaga, ba abin da zai mun, dan ina da bakin sosai. To kuma a Najeriya ina tabbatar muku babu mutumin da yau in ya hito ya zagi Balalau da Kabir Gombe zai fi kowa suna a Najeriya irin dan malam. Wannan wata falala ce da alhamdulillah ni ɗin nan ina gode ma Allah kanta. Yau da zan ce zan zo in zagi Balalau, in zagi Kabir Gombe, in zagi Dr. Jalo, in zagi Malam Yaqub Musa, in zagi wa'annan manyan malamai izalan, to babu mutumin da maganganun shi za su rinka tarar da irin ni. Saboda abin da ake hasashe ana cewa wai duk Najeriya ba dan kungiyanci irin dan Malam Funtuwa. Ana cewa ina fi kowa kungiyanci. A lokacin da in ka zauna ka ji karatun maza gane cewa ba kungiyanci gare mu ba, mu gaskiya muke karewa. Shi kuma dodaddan matashi dan zafin kai wanda bai yi karatu ba, so yake kawai da ka zauna ka ce malam, duk malaman Najeriya ba su iya ba, shi kadai kai kadai ka iya, mu Ahlus sunna, sai a ce ka ji malamin Allah. Da cika baki sun ɗauka da shi ne karatu. Sai mutum ya zo ko mun tsaya, ai ya kira ni a waya, shi din ya sani ai ya kira ni a waya da na yi mai abin nan, sai kuma gashi da abin ya tsorata. So wannan wato so mun taɓi ne kamar yadda aka ambata, ni ba karatu na zoyi ba, malamai sun riga sun yi karatu a sama. Ni wannan kawai ɗauraya ce na yi da kuma wankin abin da ya zace ɗauraya ne ce ne na ɗan haska akan abin da su malaman suka yi, dan ta'aliki ne. Wa bi hadzal qadri kifaya wa sallallahu alaihi karim. Allah ya sa ma wannan unguwa albarka, garin Bauchi Allah ya sanya mai albarka, Ahlus sunna mu Allah ya ƙara hada kanmu akan daidai, Allah ya fahimtar da mu ilimi lafiyayye mai tarbiya wanda babu tashanci a cikin shi, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da na zauna kuma na yi dogon sharhi ba, Sheikh Malam Mahmud Sa'id Rumbawa shi zai yi ta'aliki bisa umarni na shugaba tun daga hadiri nan, kuma ga lokaci haka shugaba ce. Za a baka mintoci kamar ta'aliki insha Allah ta'ala.
Kamar minti 50 ko? A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina wa habibina Muhammadin salawatullahi ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata wa Allah madaukakin sarki, makagin halittunmu, mamallakinmu, wanda shine yake gudanar da lamuran yau da kullum. Ubangiji ta'ala shi kadai ya cancanta a bauta masa. Ba tare da dogon muƙaddima ba, saboda malamai sun riga sun gama karatu cikin wannan masallaci mai albarka.
Ni na samu na zauna a wannan kujeran da waɗannan manya-manyan malaman masu ka zauna kawai ya wadatar. Ina godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan malamai da suka hango wata matsala mai girma daga nisan duniya wadda mun yi ta faɗanta tun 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 tuni, sai a ce hassada ne. Kaga suna can nesa suka hango bala'in da fitinan da inda za ta je, suka niki gari suka taso suka zo don su wayar da kan mutane, su fahimtar da su cewa wannan abun fa ba hassada ake musu ba. A nan anguwa aka haife ni, na san irin yadda mutanen anguwan nan suka tasirantu da irin wannan fitina. Na san irin yadda mutanen garin nan suka tasirantu da wannan fitina, ta yadda ba yadda za ka zo ka ce wannan abun ba daidai ba ne kuma a yadda maka. Na yi mamakin ma da mutane suka saurari wannan abu, amma yanzu mutane sun fara ganin yadda fitinan take zuwa, shi yasa hankalinsu ya fara dawowa jikinsu. Muna fatan Allah ya ɗaura mu akan daidai. Wannan taratsin dukanmu wallahi ko ba mu je makaranta ba, wallahi za mu iya. Kwanan kwailan nan a nan na tashi, galibi 'yan tsara sukan nan mun yi makaranta allo da su wallahi. To kaga ko ban je makaranta ba, inda in zauna ne kawai a nan na ce wane tsinanne ne, wane ɗan iska ne, wane azzalumi ne, wane kaza ne, dan Allah zan yi ko ba zan yi ba? Wallahi zan yi. Amma ka karanto aya ka fassara ka yi bayani akan ayan, wannan ba sai ka je makaranta. Ka karanto hadisi ka fassara ka yi bayani, wannan ba sai an tafi makaranta. Dole sai an je makaranta ake samun wannan. Yana daga cikin musiban da Allah ya jarabci mutanen garin nan da mutanen musamman anguwanmu, shine duk fata wanda ya fito daga wajen mutanen nan, to fa ba wanda ya sai ce ba haka ba ne. In kuma kace ba haka ba ne, to kai dan hasada ne, kai dan iska ne, kai dan ƙungiya ne, kai la'ananne ne, kai kaza ne, haka za a yi ta maka. Ba kalan zagi da cin mutuncin da ba za a maka ba. Ni kuma wannan maganar na shi sha faɗa a garin da na ce ni mutum ya yi fatawa sai abu a ce wannan fatawan ba daidai ba ne saboda dalili kaza da kaza da kaza. Na rantse da Allah a matsayinka na malami an taimake ka ne. Misali barin kawo fatawansa guda ɗaya, ku yi haƙuri, Allah ya gafarta masa, muna masa addu'a, duk da mu mun yi addu'a ma ƙarya ake cewa,